Umma, na kira ki ne saboda na san da ke abin da yake faruwa. Ko za a yi tufkar hanci a matsayin ku na iyayenta.
Ai ko wallahi Ammar, ka yi hankali da tunani. Tunda har ka san ka kira ni a waya ka gaya min abin da yake faruwa. To ka san me, Ammar? Ka san inda gizon yake sakar? Ba wani abu ba ne ba, matsalar duk akan malam ne. Ka san malam da son abin duniya da son kuɗi da son zuciya. Wallahi talla haka Maryam da ta zo ma take faɗa mana yanda aka yi, amma ina, al'amarin sai a hankali.
Munafikin banza, munafikin gobe, baka isa ba. Kuma wallahi ba zan baka ita. Alhaji Sallam zan bawa domin shi yake ƙauna, ai ba yarka bace.
Abba, dan Allah ka saurare ni.
Ba wani haba abba, ni ba abban ka ba ne, ba dangin iya bani baba, ba ruwa na da shi.
To ba ni wayata, ba ni wayata.
Eh, gata.
Hello Ammar? Ka yi haƙuri, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka. Allah yana bayan mai gaskiya. Ni dai ine maka addu'a Allah ya maka albarka, ka ji? Allah ya ma albarka.
Shikenan Umma, na gode sosai. Allah ya sa.
Shi arziki nufin Rabu ne.
Eh, haƙuri, Allah albarka. To haifarsa kika yi?
In ban haife, na haife shi mana. Tunda yake son yata ai na haife shi.
Eh? To ni ba na ƙaunarsa kuma ba zan bashi ba domin ƴata ce.
Allah ya gyara ma, Ubangiji ya sa ka gyara.
Shi arziki nufin Rabu ne, kowa ya ba lokacin shi ne. Kada ki manta ni naki ne, komai na kan yi domin ki ne.
Maryam. Me yasa kika sa damuwa a ranki? Na san babu abin da yake damun ki illa maganar auren nan. Na ce ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. In dai aurenki da Ammar ne, insha Allah in dai ina raye, ba zan bari a yi miki auren dole ba. Insha Allah za ki auri Ammar. Ki kwantar da hankalinki, ko so kike ki haifa kanki ciwo.
Amma dan Allah dan Annabi ki ciwa Abba ya daina magana Alhaji Sadam ɗin nan. Kwata-kwata ba na so wallahi, zai sa ni cikin wani hali, ni kuma idan aka ce dole sai na aure shi wallahi zan iya kashe kaina.
A'udhu billahi. Maryam, kin san ma'anar kashe kai kuwa? Ai duk musulmi mumini baya furucin cewa zai kashe kansa. Ya za ki rinka yin irin wannan? Duk mutumin da ya kashe kansa kuwa kin san ƙarshensa dai wuta ne ko? Allah ba ya fi masa zai ba. Saboda me? Na ce miki ki kwantar da hankalinki. Halin malam sai shi. Ba zai canja ba, wani bai isa ya canja shi ba. Amma ni na gaya miki in dai ina raye, muddin ina raye, za ki auri wanda kike so, kin ji ko? Kar ki sake sa abin a ranki. Kul ba na so.
Amar, ka bar ni cikin wani hali. Ka bar ni cikin baƙin ciki. Gaba ɗaya ji nake duk duniyar ta mun zafi. Kuma duk sanadin rashin karɓar soyayya ta ne. Don Allah ka fahimce ni. Ka dubi halin da nake ciki.
Amma ina so ki gane wani abu ɗaya. Idan har na ci gaba da biye miki, to ni ma zan iya shiga irin wannan halin da kike ciki. Kuma kin ga ina da hankali na da wayewata da kuma idona na buɗe, ba zan yadda a yi ɗa kwance uwa kwance ba ko?
Ban gane ba.
Ina nufin idan ci gaba da biye miki, to ni Ammar zan iya rasa Maryam. Ni kuma da na rasa Maryam gara na haƙura da komai a rayuwata. Haka zalika kuma zan iya shiga fiye da halin da kike ciki a yanzu.
Kamar idan wani abun na yi maka, ka yi haƙuri don Allah. Don wallahi babu wani ɗa namijin da zan iya so kamar san da nake maka. Kuma haka ba za ka taɓa samun macen da take son ka irin san da nake maka ba.
Haba Hajiya, sake magana dai. Duk duniya babu macen da za ta so ni kamar Maryam. Ke ina mai tabbatar miki da cewa ba macen da za ta so ni a ko da irin rabin san da Maryam take mini. Babu ita.
Amar, wannan wulaƙancin fa da kake mun ba shi zai sa in daina son ka ba. Wallahi duk abin da za ka yi ba zan daina son ka ba.
Hello? Eh, yaya kana jina? Wallahi tallahi yaya mutumin na gaya maka arziki ne sami ina zaune. Talaucin nan ina sariya Allah ya yi shi gaba ɗaya. Wallahi tallahi. Wa ai Alhaji Salam ne ya same ni ya bani kuɗi kyawawa wanda saboda murna ma na kasa ƙirga su. Kaga nan zan zo gida in kodumo zan je wannan riga da ka san da ita shekara sama da guda biyu da wannan hular. Duk Allah ya yi mu.
Zan zo na zo mutum ya zo, kaga ashe din na gaba ga nawa, kaga ashe yarinyar da na haifa zan bashi Maryam, kaga ashe ita ce abokin arziki na ma. Wallahi kuwa, oh Allah, Allah da buwaya yake. Ka haifi mutum kuma arzikinsa a hannunka, to banda Allah wa zai wannan in dai ba dan ganin kyashi da hassada ba. Wallahi tallahi wannan aure aikin kaga ba a yi shi ba sai dai mutum ya mutu wallahi. Amma ni dai da raina wallahi ba mai kai ko mutuwa zan yi sai na bar wakilci. Eh to a
Da ka ci gaba da wayar ka ba.
A haya ne na waye.
A to ai na sanya hayan ne. Da ka ci gaba da wayar ka gama ba sai ka katse shi ba ai.
Eh, da haya nake ba.
To ci gaba da wayar.
To wallahi haya ka shine yanzu zuwa zan je kwari in samu yadika kaman kala 30 30 tsakanin shadda da yadi da hula wanda zan zo in ɗinka su. Eh, ita ma ta a ita gaskiya a ta fi ni sutura da yawa. Ita zan mata kala goma goma. Duk da dai wani sa'in tana bakin cikin abin da ake. Eh, siket ma guda 15 biyar zan su mata. Eh, ta zan su. Maryam ƴata da ka sani mana. Ai ita ce arziki a jikinta. Alhaji Sadamun eh na ma bashi ita ai. Yanzu kuɗi ba ni kyawawan na gaya maka ai. Wai ka ba ne kira ba ne? Eh, zan kira ka, zan kira ka kada mu, zan kira ka.
Malam, na ji kana ta waya da Yahaya. Maganar auren wa kake yi ne?
Maryam ta waje na mana, Maryam tawa taki.
Ina so in gaya maka malam. In dai magana auren Maryam ne, ni fa ba zan taɓa yadda a ɗauki ‘yata a kai ta gidan Ale Sadam ba, domin auren Maryam da Alhaji Sadam tamkar na je na sai da ita ne na karɓi kuɗin. Na zo na zauna kawai ban san halin da ‘yata take ciki ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ko kina so ko ba kya so, ko kin yadda ko biki yadda ba. Na ma riga na bashi da tunda na riga na ci kunta yaya da arziki na jikin mutum zaki mai kyashin sa.
To ban yadda ba. Ban yadda ba. Na rantse da Allah yanzu na tashi daga nan sai na tafi Hizba zan je in kai ka, tunda kai ne ma kake ka salwantar da ita saboda son kuɗi da san abin duniya. Idan aka yi wa ‘yata aure wani abu ya biyo baya, wallahi tallahi sai an ɗaure ka. Kar ka ga cewa ‘yarka ce, dan ba zan yadda ba.
Yanzu ke ba za ki ji kunya ba ki kai ƙarata wajen hukuma ki ce wai akan ƴata zan mata kaza ki ce.
Na rantse da Allah ko state CID ne sai na kai ka.
An gaya miki jahili ne ni, yaya da ayata da hadisi na da ijma'i na malamai zaki min wannan gangancin. Ai ni na fi son haka ma. Ni rigima ma ba gari ba dalili balanta da dalili. Kar ki manta fa ni ba kuma malami ba ne, almajiri ne ni.
To ko gafaka ne kai, ni zan yi maganin ka.
Gare ki gare rigima ma ba da irin wannan ba, ba a rigima ba aya ba hadisi. Gari banza ma na ta ki balanta yanzu. Ƙarya ne wallahi, sai na yadda nake so, arziki na ne a jikin ta. Alhaji Sadan ma da arziki na wallahi ba mai hana ni ci. Eh yawwa, kuma idan biki sai ba in gaya miki, duk iya ta gari da za ta yi auren fari to uba ne yake ba da ita ga wanda yake so. Idan kuma ta yi biyayya wallahi sai 'ya'yan san arziki ta ma sai ta yi. Duk sai sun mutu wallahi ta ci mura 'ya'yan. Ni za a zance mazan ci biki min kyashi. Na ki ke idan fanna nan wallahi ba wani mutum mai motsi dan ba jarata ta akai da ke ba. Allah sa keke da yake muke yi. Yawwa, in gaya miki gaya mun, ni jin daɗin ma zama nake, kuma in ma kine mun laifi ina yafe miki tun da ma yaso ya ce ta da ke.